Mafi yawancin al'umma na jinya ne a asibiti ba tare da isassun kuɗin da asibitin zai buƙata ba. Hakan kuma ya kasance musu dole zama a asibitin. A wani yunƙuri na ƙungiyar Sabir domin tallafa mata, marayu da sauran marasa galihu, ya sanya ƙungiyar ta samar da wannan cibiya ta samar da lafiya a matakin farko domin tallafawa al'umma. Halimatu Sadiya Audu ita ce shugabar wannan ƙungiya.
Asibitin nan ba mun yi shi don mu ci riba ba ne, mun yi shi don ɗan kuɗin da aka tara a sai magani da shi, a maintaining, a gyara asibiti, a biya kuma staff. In mun samu wannan, mun gode Allah.
Asibiti na da ɗakunan karɓar magani, gwada jini, ganin likita, jinyar marasa lafiya da sauransu. Kwamishinar lafiya ta jihar Kaduna ta ba da wannan yunkuri.
Haka duk wani wanda yake gani yana da abin da zai taimaka, sai ya zo ya same mu, mu zauna, mu haɗa hannu mu gani a wani ɓangare ne za su taimaka, a wani ɓangare ne mu kuma za mu taimaka.
Ƙoƙari a amfani da wannan wuri yadda ya kamata, sannan kuma in Allah ya ba mu iko, banda nan za mu duba wasu wurare a sake irin a maimaita irin abin da aka yi a nan.
Shi dama Bahaushe ya ce rigakafi ya fi magani. To wannan za su iya taimaka ta wannan fannin, su gaya ma faɗakarwa da wayar da kan al'umma yadda za su iya su rage rikici, su rage cututtuka daga kamuwa.
An yi amanna cewa irin wannan tallafi zai taimaka sosai wajen inganta lafiyar al'umma. Ƙarshen rahoton kenan a Kaduna, Ahmad Zango, muhimman labarai.